A kwanan nan wani abu ya faru a jihar Mina, a jihar Niger. Speaker ya taimaka don a yi wa wasu marayu 'yan mata aure, amma an ji ministan harkokin mata ta ƙasa ta ce za ta kai shi ƙara saboda zai yi wa yara auren dole. Wannan minista ba musulma ba ce, ba 'yar arewa ba ce, kuma 'yar arewa ce ba musulma ba ce, ba wacce take daga jinsin Hausa Fulani ba da ta san al'adarmu da addini. Ba kuma ɗauke ta an bata wannan matsayi ba don ta yi irin wannan aikin. Ba wannan aikin aka hana sa ta ba, ta hana yi wa yara aure. Ba ta jajanta wa iyayensu ba lokacin da aka kashe masu mazajensu a Katsina da Zamfara da ita kanta Niger State din da Kaduna. Ba ta jajanta musu ba, ba ta kai wa iyayen da aka kashe musu mazajensu ba, 'ya'yan da aka kashe musu iyayensu, ba ta kai musu taimako da tallafi ba, ta kai musu abinci ba, ba ta yi musu jaje ba, amma tana cewa kada a kuskura a taimaka wajen auren 'ya'yansu. Wace irin al'umma ce muke ciki? Kowane irin shugabanci ne na shugabanni muke gani? Babu shakka wannan katsalandan ne cikin abin da bai shafe ta ba, kuma wajibi ne shugabanni, musamman ma na musulminmu da suke cikin wannan system, su taka ma irin masu irin wannan katsalandan. Ba za mu taɓa yarda da abin da zai ci karo da aƙidar mu ba, ya ci karo da tarbiyyar mu da addinin. Yaran nan iyayensu suke neman a taimaka musu wajen su yi wa 'ya'yansu aure. Yaran da ake barin suna yawo, suna gararan ba, suna tallace-tallace, ana iskanci da su, ba su taɓa magana akan wannan ba, ba su taɓa cewa za su ɗauko wata hanya ta su ga an daina ɗora wa yara talla suna fita ana lalata da su ba. Amma kuma yaran da suka isa aure, suka samo mazajen aurensu, iyayensu sun rasu, za a taimaka musu a lokacin kuma wai wacce ce ta fito ta ce ba za a yi musu ba, kuma ba za a taimaka ba, kuma wanda zai taimaka za ta kai shi ƙara a nan ƙasar, a cikin al'ummar musulmi. Babu shakka irin wannan idan haka za a tafi da abin, babu shakka ba za a ji daɗi ba, ba zai yiwu ba, kuma ba zai yiwu ba. Muna kira ga shi wannan mai ƙoƙari ya ci gaba da ƙoƙarinsa. Wannan barazana kar ta tsorata shi. Ba za mu zama a lalace ba, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku kafirce, ku butulce, ku zama ɗaya. Akwai lokacin da aka zo da wasu dokoki a nan Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za su lizamta wa wasu ƙasashen musulmi yin wasu abubuwa na sakin ragamar maza, mata da yara su je su abin da suke so, a halatta zina, a halatta luwaɗi, a halatta duk komai. A lokacin jakadan ƙasar, wato wakilin ƙasar Malaysia, ya tashi ya ce, kunga mu ba haka tarbiyyar mu take ba, ba haka muke ba. Kowa ka gani a cikinmu ya san baban shi, ya san baban shi. Ko anan sai dai a ga kama kawai a iya ganewa wannan baban sani ba, amma akwai ta baba. Sau haka ba za ku lalace ba kuma ku lalata mana al'umma. Saboda haka wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Muna kira ga hukuma da shugabanni su tsawatarwa da wannan mata, kuma su nuna mata ba wannan aikin aka sa ta ba. Kar ta sake yin katsalandan da sa baki a cikin harkar musulmi da abin da za su yi na taimakawa junansu. Wannan abu ne da ya kamata a ce gwamnati ce ta fito ta taimaka ma waɗannan marayu da suka rasa iyayensu, yadda za su samu rayuwa ta aure, rayuwa ta kulawa. Amma ba su ce za su hana ba, ko ba zuwa ku ɗau nauyin karatunsu ba, ba san ma suna karatu ba su karatu ba sani ba, amma kuma tana barazanar cewa ba za a taimaka wa marayu a musu aure ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gyara mana halayenmu, Ubangiji ya ɗauke mana abin da yake damun mu, duk wasu fitintunu da suka fi ƙarfin mu Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wataala ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi.